Wato jama'a, salamu alaikum. Da Allah wannan saƙon ina so a isar min da shi ga mutanen Sokoto. Mutanen Sokoto, mutanen Silami da kuma ƙauyukan da ke eriyan Silami inda aka ce jirgin sojojin Najeriya ya je accident, ya je ya yi ɓatan dabo, ya babbaka talakawa wanda ba su gani ba. Da kuma gabaki ɗaya mutanen Sokoto na ƙauyukan nan gabaki ɗaya, da kuma na Kebbi da na kuma na Zamfara. Wannan abin da ya faru a kanmu ne ya kamata tun yanzu mu dinga sanar da ku. Irin wannan mistake ɗin da aka yi muku na jirgin sama wanda aka je aka kashe talakawa aka ce mistake ne. Bari mu gaya muku shi, a Maiduguri an yi shi ya fi garuruwa 60 zuwa 40. Garuruwa 60 zuwa 40. Da wanda jirgin sama zai je mistake ya buɗe wa mutane wuta, saboda a lokacin media ba ta yi yawa ba, babu wanda zai faɗa. To ya kamata mu mu gaya muku gaskiya, mu a matsayin mu da abin da ya shafe mu ya shafi ya faru da mu, idan muka ɓoye muku gaskiya to kamar mun zalunce ku ne, tunda ba ku da wanda za su gaya muku gaskiya, ba ku da manyan da za su gaya muku gaskiya, ba ku da malaman da za ku gaya muku gaskiya, ba ku da shugabannin da za ku gaya musu gaskiya, saboda duk wanda kuka yarda da su an ba su kuɗi ne don a kashe ku. An ba su kuɗi ne don a kashe ku. Mu za mu zo mu gaya muku ɓaro-ɓaro ne. Abin da ya faru a Silami, na rantse da girman Allah su taɓi ne. Mu a Maiduguri jirage su je su yi barin wuta a garuruwa wallahi ya fi gari 30 zuwa 40. Banda wanda sojojin za su je da kansu su je su buɗe wa mutanen garin wuta. Wani lokacin su ce mistake suka yi, wani lokaci ko mutanen gari ne za su fito su faɗa su ce wallahi ba 'yan Boko Haram ba ne suka zo, sojoji ne suka zo suka buɗe wa mutanen gari wuta. Saboda haka mutanen Zamfara da mutanen Sokoto da mutanen Kebbi, to wa'annan 'yan ƙauyukan ku shirya da shirin ku. Wallahi azin gwamnati da 'yan ta'addan da Lakurawan da 'yan bindigan da sojojin gabaki ɗaya dai aiki aka turo su domin su yi a kanku ku talakawa, saboda wallahi ba kare ku su daman wa'annan ba su kare ku ba, kashe ku suke. Su kuma wa'annan wanda kuke ganin kare ku suke, wallahi ba kare ku suke yi ba. Na gaya muku gaskiya, setup ne. Saboda abin da yasa na gaya muku irin wannan abubuwan, a Maiduguri ya faru su a ƙirga. A je a samu gari irin su Abadan Faransa da su ƙauyuka da ina ne, area Gamboru, area Damaturu, area Allah kaɗai san irin garuruwan da aka je aka babbaka wuta, aka babbaka talakawa wuta da sunan cewa an yi mistake. Kuma mistake din baya faruwa akan yan ta'adda sai akan talakawa. Saboda haka za mu gaya muku. Kuma sannan nan gaba ma sojojin da kansu za su dinga zuwa ƙauyuka suna buɗe muku wuta a ce mistake ne. Saboda irin wannan abin ya faru a wani gari ana ce masa Kala Balge. Duk ɗan Maiduguri ya san Kala Balge. Kala Balge, jama'an Kala Balge sun yi wani ƙoƙarin da duk 'yan goron Maiduguri ba su yi shi ba a wannan lokacin. Mutanen Kala Balge suna ɗaya daga cikin mutanen da suka sa 'yan gora na Maiduguri suka tashi tsaye wajen neman maganin bindiga da kuma maganin ƙarfe. Duk wani wanda kake gani ɗan ƙato da gora yana neman maganin bindiga a wani lokacin, ya gan shi a wajen 'yan Kala Balge ne. Mutanen Kala Balge sai da suka kashe sojoji sama da 1,000 da hannunsu da irin wannan mistake ɗin. 1,000, sama da 1,000. Saboda a wannan lokacin za mu ga sojoji sun yi kwamba sun fita da daddare, daman daga mun ga sun fita za mu ce to wani ƙauye kuma ya shiga uku. Sai dai kawai ka je ka ji labarin da safe an kashe wani ƙauye. Shekau da kanshi wani lokaci za ku ga yana fitowa yana cewa gari kaza ba mu muka kai hari ba, ba mu ma san wanda suka kai ba, amma wanda suka kai sun taya mu ne, saboda koda ba su kai ba mu za mu kai, kuma sojoji ne suka kai shi. Maganar gaskiya muke gaya muku, wallahi wallahi maganar gaskiya ce. Kar ku tunanin cewa wannan gwamnatin wai za ta kare muku lafiyar ku ne ko kuma za ta kare muku tsaron ku ne. Mu za mu fito mu gaya muku gaskiya a matsayin abin da ya faru a kanmu, kuma babu wanda muke jin tsoro sai Allah. Wallahi za mu gaya muku gaskiya. Kala Balge su ne mutanen da suka fara neman maganin bindiga, wanda garinsu bindiga ba ta tashi ba a wannan lokacin. Bindiga ba ta tashi a wannan lokacin. Lokacin da sojoji suke zuwa su zagaye ƙauyuka su kashe kowa da kowa a ce 'yan Boko Haram ne, kuma 'yan garin sun ce sojoji ne sun gansu da idonsu, sai jama'ar Kala Balge suka tashi tsaye suka kafa garinsu. Ya aka yi, ya aka yi, wani tudu wani gangare, wata rana sojoji sama da mota 150 ko 200 suka shigo wannan garin, sama da soja 1,000 sun zo a su yi akan irin ta'addancin da suka saba yin shi a sauran ƙauyuka. Ashe wannan garin ya kahu, su kuma 'yan garin sun lallaɓe, wasu a saman bishiya, wasu a saman gidaje, wasu a saman ina ne, sun yi shiru. Wanda ya kafa garin daman ya ce kar a sake ya amfani da bindiga, a ɗauki wuka, a ɗauki takobi. Na gaya muku mutanen garin nan sai da suka shigo suka zagaye garin nan, sojojin ne da suka shigo suka zagaye garin nan. Suna zagaye garin nan bindiga ɗaya ce ta tashi a cikin Kala Balge, tana tashi bata ƙara tashi ba. Daga nan 'yan garin suka fara shahada, suka fito, suka fito suka dinga sara, suka dinga kisa, sai da suka ƙarar da wa'annan mutanen gabaki ɗaya. Na rantse muku da girman Allah an yi wannan abu. Sai da suka kashe sojojin nan gabaki ɗaya, sama da soja 1,000, saura suka gudu. Da safe aka zo aka tarar motocinsu, kayayyakinsu, kominsu gashi nan ba sojoji da rai. Cikin dare lokacin Kashim ne ya musu waya, ya ce duk yadda za a yi su bar wannan garin.
Da aka je aka dawo lokacin Goodluck ne, cikin dare bayan ya musu waya, gwamnan ya ce diyan da za a yi su bar garin. Me ya faru? Sun zo su kashe mu ne, muka kashe su. Aka je aka yi dogon turanci, aka yi ina, aka yi ina ina, cikin dare suka ɗauko musu jirage, suka zo suka yi bombing ɗin garin. A lokacin garin babu kowa. Suna ɗaya daga cikin mutanen da suka fara ankarar da matasa akan neman maganin bindiga da kuma kare garinsu. Saboda haka idan akwai yanda za ku kare garin ku, kare garinku. In akwai yanda za ku yi ku tsare ƙauyukan ku, tsare ƙauyukan ku. To fa mistake yanzu aka fara shi. Ba wani jirgin sama kaɗai ba, wallahi azin nan gaba, nan gaba shiga za a yi ku rasa su waye ne, 'yan ta'addan ne suka zo ko Lakurawa ko gwamnatin, kuma a kashe kowa da kowa. Ai an riga an shiga kenan, tunda babu yanda za a samo zaman lafiya, babu yanda za a ceto arewa, to za mu ci gaba da yi muku nuni. Amma waɗanda kuke tunanin cewa wai za su kare ku, wallahi ba kare ku za su yi ba. Sotom ne suka je suka ɗauko na kashe mutanen arewa ga baki ɗaya, ba wai su kare mutanen arewa ga baki ɗaya ba, saboda babu wanda za su gaya muku gaskiya, kuma babu wanda za su faɗi wannan maganar. To mu za mu fito mu faɗa, ya faru a kanmu, dole ne mu zo mu sanar da ku, kuma ya dinga faruwa kenan, ba za a tafi da shi a haka ba. Sannan na yi wani bidiyo na ɗan yi ashar, da Allah 'yan uwana ku yi haƙuri, a lokacin ɓacin rai ne, shi yasa ban cika magana akan Najeriya ba. Idan na ce zan yi magana akan Najeriya, ɓacin rai, takaici ne yake kama ni. To amma na ga yanzu ya zama dole sai mun tahi tsaye akan abin, sai mun yi wa ƴan uwanmu, mun yi wa danginmu nuni. In sun ga dama su gyara, in ko ba su dama ba za su gani. Yau dai in dai zaman lafiya ake so, ko da wata ƙasa ake faɗa, shekara 10 ya ci a ce an gama ta, ya ci a ce an gama da wata ƙasar. Amma Najeriya yanzu sama da shekara 15 muna cikin wannan masifar, har yanzu sabo ake kullawa. Jama'a, wallahi bayan Lakurawa akwai wata ƙungiya ana nan ana shirya ta ita ma. Bayan Lakurawan tana nan ana shirya ta ita ma a wajen Neja, ita ma nan gaba za ta fito ta fara aiki. Saboda haka mutanen arewa, jama'an arewa, da wanda abin ya shafa a garuruwansu da wanda bai shafa ba, ya kamata ku tashi tsaye. Kar ka ga bai zo garinku ba ka ce wai za ka yi addu'a. Idan akwai iza waƙa, akwai iza kafa. Babu yanda za ka yi ka roƙi arziki ka zauna a gida ka ce Allah zai baka. Ku nemo wa kanku mafita. Duk wanda kuke tunanin cewa wasu za su kare ku, ko su za su gaya muku gaskiya, ko kuma su za su kawo muku tsaro, wallahi su za su fara kashe ku. Su za su fara kashe ku. Ya kamata ku tashi ku nema a kanku, wajibi ne a kanku mu gaya muku. In kuma kun ce ƙarya ne, abin da ba a yi shi a shekara 15 ba, a yanzu ba za a ce za a yi shi ba, kuma haka za a ci gaba da yi. Ubangiji Allah tona musu asiri, mu dai za mu yi ta yi har Allah ya kawo mana. Mu dai mun tabbatar da cewa zalunci ba zai tabbata ba. Duk yanda aka kai da kashe mutane da kashe illa, wata ran sai Allah ya tona asiri, kuma sai Allah ya maida musu martani. Amma fa a haka a addu'a, ayi kaza, ayi kaza, ai mun sani, mun sani, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya kamata 'yan arewa ku gane. Saboda haka kar ku yi tunanin cewa wai wa'annan suna kare ku ne, ko kuma wannan yana kaza. Wallahi ku ɗin ake so a kashe, ku ɗin ake so a wulakantar. Saboda haka nan kwanakin baya, wasu shekaru, ko Katsina ne ko ina ne, jirgin sama ne ya zo ya sauka, ya zo ya dinga buɗe wa 'yan ƙauyuka wuta, wanda ɗan ƙauyukan duk mai bin Facebook ko TikTok ya ga 'yan goron suna cewa jirgi ne ya zo ya sauka. Bayan ya kashe mutane, jirgin mutanen suka je suka hau jirgin, kuma jirgin ya tashi da su, helicopter ne. Wannan gar ya zo yana faɗa, duk mai bi ya sani. To nan gaba ba wai da jirgin ba, za su iya zuwa da jirgin, kuma za su iya zuwa da mota. Yanzu yau ɗin nan na samu labarin cewa Bello Turji ya fara 2025 ɗin nan, yana nan a jejin Shinkafi, yana nan a jejin Shinkafi a wannan ƙauyukan, yana taɓarar da rayuka ba iyaka a yau yau ɗin nan, amma ba a tare shi ba. Daman ya ce 2025 ɗin nan za a rasa rayuka da yawa. Na rantse da girman Allah, waɗanda kuka dogara da su, ko malamanku ne, ko sarakunanku ne, ko kamsilolinku ne, ko 'yan siyasanku ne, wallahi azin su ba su da buri illa iyaka su ga an kashe ku. Shi yasa ta ko ta ina suka bullo muku masifa. Tsadar rayuwa ba a bari ba, tashin hankali ba a bari ba, sace-sace a gari ba a bari ba, komai ba a bari ba. Amma na rasa me yake damun 'yan arewa. An rasa, babu abin da za a yi, wallahi akwai abin da za a yi. Sai dai kawai a ci gaba da addu'a kuma Allah ya kawo mana mafita. Amma mu mun tabbatar da wannan abin ba zai wuce ba. Saboda haka mutanen Sokoto da Zamfara da Kebbi, ku shirya karɓar mistake, yanzu aka fara. Kuma ku dinga shiryen waɗanda za su dinga shiga garinku suna muku kashe-kashe. Saboda haka mu ya faru a kanmu, kuma dole za mu fito mu faɗa.